بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الاثنين 2 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1417, wanda ya daidai da 9 ga watan March 1997. Idan ba a manta ba, muna karatun wannan littafi Hajjatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kama Rawaha Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, ta'alif al-allamah al-muhaddith Abu Abdi Abi Abdurrahman Muhammad Nasiruddin al-Albani hafizahullah. In ba a manta ba, ya ce kafin ya bayani dangane da al'amuran aikin hajji ɗin nan, akwai nasihohi da yake so zai gabatar wa alhazai musamman, kuma waɗannan nasihohi su zama ga musulmi baki ɗaya. To daga cikin waɗannan nasihohi shine ya ce ashirku billahi azza wa jalla. Nasiha ta farko da zai wa alhazai da kuma dukkan musulmi shine su fahimci abin da ake nufi shirka, haɗa Allah da wani. Allah mai buwaya da ɗaukaka ya fi ƙarfin a haɗa shi da wani. To ba daidai ba ne za ka tafi ainihin wato aikin Makka baka tsarkake zuciyarka da ayyukanka da ainihin tunaninka daga shirka ba. Don haka sai ash-shaykhul allamatul muhaddis ya ce fa inna min akbaril masa'ib allati usiba biha ba'dul muslimina jahaluhum bi haqiqati shirki. Yace masifa mafi girma da ainihin wato ta afkawa wasu musulmi shine jahiltar haƙiƙanin abin da ake kira da shirka, allazi huwa akbarul kaba'iri, wadda shirka ita ce zunubi mafi girma. Wa min sifatihi annahu yuhbitul a'mal, yana daga cikin mummunar siffar da shirka ta siffantu da shi shine ita shirka tana ɓata ayyuka baki ɗaya. La in ashrakta la yahbatanna amaluka. Allah madaukakin sarki ya ce matuƙar ka sake ka hada Allah da wani, duk baki ɗayan ayyukanka za su ɓaci. Faqad ra'ayna kaseeran min al-hujjaj yaqa'una fi shirki. Al-Sheikh al-Allama Muhammad Nasiruddin al-Albani ya ce haƙiƙa mun ga da yawa daga cikin masu aikin hajji suna afkawa cikin shirka, wa hum fi baitillahi al-haram, alhali kuma suna cikin ɗakin Allah mai alfarma amma suna shirka. Wa fi masjidin nabi alaihi salatu wassalam, haka kuma kaga suna afkawa cikin tsantsar shirka alhali suna cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yatrukuna du'a Allah wal istighasata bihi, sai kaga sun bar roƙon Allah da kuma neman agaji da sunan Allah din. Ilal isti'anati bil anbiya, sai su koma suna neman taimako da sunayen annabawa wasalihina da bayan Allah na gari, wa yahlifuna bihim, suna rantsuwa da sunan annabawa da sunan manyan bayan Allah da waliyan Allah. Wa yad'unahum, sa'an nan suna kirayar su domin su biya musu wata buƙata min dunillahi azza wa jalla, sun rabu da Allah wanda yake da buwa da ɗaukaka. Wallahu azza wa jalla yaqulu, Allah kuwa cewa yake wallazina yad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Abubuwan da mushrikai suke bautawa suke kiraya su don su biya musu wasu bukatu nasu, ba su mallaki ko da ɓallan dabino ba, ma'ana ko da wannan farar riga ta cikin dabino, waɗannan abubuwa da ake haɗa su da Allah ba su mallaka ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Allah ya ce ya ku mushrikai, ko da kun kirayi waɗannan abebai da kuke bautawa ba za su ji wannan kira naku ba. Walau sami'u, kuma da a ce ma za su ji, mastajabu lakum, ba za su iya amsa muku ba a nan duniya kenan. Duk kiran da kuke musu, waliyi ne kake kwalla mai kira, ko annabi ne, ko wani kabari, ko wani mala'ika, baki ɗayan ba sa jin abubuwan da kake cewa. In ma kuma suna ji ba za su iya amsa maka ba. Wannan kabari da kaje kana ihun ya biya maka buƙata, da a ce zai iya biya wa kanshi buƙata fa da ya kara kanshi daga shiga cikin wannan kabarin, dan duk wanda kaga ya je kabari gudu ne gama kare mai. Mun fahimci wannan da kyau ko? Mutumin da ya rasu kuka ɗaukai, kuka yi mai wanka, kuka tsirara kuka yi mishi wanka fa, babban waliyi babban Shehu zai yadda ku ga al'aurar shi?
Amma ku kuka kwantar da shi, kuka yi mishi wanka, kuka sa mai likafani, ba zai iya takawa ya tafi kabari ba sai da kuka ɗauke shi. Kuma gobe kuma ka je ka tsaya ka ce biya maka buƙata, wani irin rashin tunani kenan wannan? Allah ya ce wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, a ranar alkiyama kuma duk abubuwan da kuka bauta ɗin nan za su kafirce wa shirkar da kuka yi musu. Malaman tafsiri suka ce har gunki da aka sassaka da katako ko ice ko dutse, ranar kiyama sai Allah ya hura mishi rai ya ƙaryata waɗanda suka bauta mishi, ya ce ba ruwana da ku. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya ce wala yunabbi'uka mithlu khabir, babu wanda zai baka tsantsar labari gaskiyar shi sai ainihin Allah Maɗaukakin sarki wanda shine mai ba da labari. Wal ayatu fi hadha al ma'ana kathiratun jidda. Ash-shaykh al-allama ya ce ayoyin da ke bayani akan wannan ma'ana game da tsoratar da shirka suna da yawa ƙwarai da gaske. Wa fi hadhihi kifayatun liman fataha qalbahu lil hidayah. Amma waɗannan bayanai da ayoyi da muka kawo akwai wadatarwa ga duk wanda Allah ya buɗe zuciyar shi domin ta ɗauki shiriya. Iz domin kuwa laysa al-ghard al-an al-bahth al-ilmi fi hadhihi al-mas'ala. A yanzu manufar mu ba ita ce mu tsaya mu tattauna bincike na ilimi game da wannan mas'ala ta shirka ba. Ma'ana aikin hajji muke son mu mutane bayani ko? To a gurguje a gurguje muna dai tsoratar da kai shirka ne kawai a dunkule, amma wannan ba wani dandali ne na a tsaya a ce za a feɗe bayani game da shirka ko tauhidi ba. Wa inna ma huwa tazkiru faqat, inna ma muna tunasashe ka ne kawai don mun sha karantar da kai, mun sha maka wa'azi. To wannan su Muhammad Nasiruddin Al-Albani kenan da suka shafa shekara 60 zuwa 70 suna wa'azi game da aqida. To amma mu yanzu ƙasashen mu da yanzu aka fara ai ba ma takaita bayani ba. Wajibi a tsaya a buɗe bayani game da tauhidi, a buɗe bayani game da shirka, domin abu mafi muni da za a yi wanda Allah zai yi fushi a doron duniyan nan shine shirka. Kuma abu mafi daɗi kenan ga zuciyar ɗan adam ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa shaiɗani damar ɓatar da shi. To ba dole a tsaya a bayyana wa mutane ba. Duk aikin hajjinka in kai in akwai aƙidar shirka a zuciyarka shikenan aikin banza ne, ranar alkiyama za ka yi asarar shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Sai malam ya ce falaita shi'ri ma za yastafidu ha'ula'i min hajjihim ila baitillahi alharam. Ash-shaykh al-allama Muhammad Nasiruddin al-Albani ya ce ban san irin fa'idar da irin waɗannan alhazai za su fa'idanta ba waɗanda ke ziyara ɗakin Allah Maɗaukakin sarki, idza kanu yusirruna ala misli hadha shirk, in ya zama suna dogewa akan irin wannan shirka. Wace fa'ida zaka samu ka je aikin hajji kana tsantsar mushriki? Babu wata fa'ida. Wa yughayyiru nasmahu, amma sai su canza sunan wannan shirka, fa yusammunahu tawassulan, sai su ce ai tawassuli ne, suna neman tsanantuwa ne zuwa ga Allah ta hanyar wannan shehi ko waliyi ko hanyar wannan annabi. Wa tashaffu'an, ko kuma su ce neman ceto muke, wa wasitatan, ko kuma su ce mun sanya wannan shehi ne ya zan shine tsakanin mu da Allah, domin mu ba za mu iya bayyana wa Allah buƙatar mu kai tsaye ba sai mun kama kafa da wani. Alaysat hadhihi alwisata hiya allati da'aha almushrikuna min qablu? Ash-Shaykh al-Albani ya ce ai ba irin wannan saka wani din a tsakiya ba ne abin da mushrikan farko suka yi da'awa. Su ma mushrikan farko fa ba wai tsantsar gunkin nan asali suka ce suna bautawa ba, a'a sun ce sun sa gunkin ne ya zama shamaki, ma'ana wanda zai zama ya kusantar da su zuwa ga Allah. To kai ma yanzu ka zo ka ce shehun ai ba bauta mishi kake ba, inna ma kana son ya kusantar da kai Allah ne, ma'ana da kai da waɗancan mushrikan aqida ku da yake. Shine malam yake cewa a yubarriruna biha shirkihim, wanda yake ainihin suke ƙoƙarin su kuɓutar da shirkar su ta hanyar cewa ai sun sa wannan ainihin gumaka ne ko shehinnai su zame tsani tsakanin su da Allah, wa ibadatihim da kuma ibadarsu li ghairillahi tabaraka wa ta'ala, wadda suke sarrafa ta ga wani wanda ba Allah ba. Ma'ana ibadar da suke sarrafa ta ga wani wanda ba Allah ba, sai su ƙoƙarin gyara abin, su wa abin kwaskwarima ta hanyar cewa a'a ba wai wani wanda ba Allah su suke bautawa, amma suna bauta Allah ne amma ta hanyar wani. Allah ya ce wallazina takhadhu min dunihi awliya'a, waɗanda suka kama wasu masoya, wasu waliyai suna bauta musu, suka rabu da Allah. In ka ce dan me kuke bauta musu, sai su ce ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba dan komi muke bauta musu ba sai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah, amma ba wai haƙiƙanin ibadar muke nufin yi musu ba, amma akwai buƙatar da muke da ita ga Allah, amma ba mu iya kaiwa gare shi sai in mun bi ta hanyar su.
Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To wannan a takaicen takaitawa kenan daga cikin abubuwa na farko da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya fara tattaunawa dangane da abin da ya shafi shirka. To kafin a cike wannan fasli, shine kamar yadda na gaya mana, a ƙashin gaskiya su sun share tsawon shekaru suna karantar da mutanen ƙasashensu bayani dangane da tauhidi da shirka. Shi yasa an samu da yawancin mutanensu sun karɓa, sun fahimta. Shi yasa shirka a cikin su akwai ƙaranci fiye da in ka gwada da yadda take a cikinmu, domin wani tsantsar shirka a nan ya ɗauka ya mai da ita ita ce tsantsar tauhidi. To shi yasa nake ga yana daga cikin haƙƙi akan a tsaya a fayyace wannan abu, domin da alhazai da waɗanda ba alhazai ba ma kowa ya saurara ya ji. Aikin hajji zaka, to ka tabbatar sai ka taka waɗannan matakai na tauhidi. In ba haka ba, za ka je ka kashe kuɗinka a iska ne, kuma ka je ka saba wa Allah. A nan Najeriya kake zaune ko a wata ƙasa, ba aikin hajji za ka ba, matuƙar baka taka waɗannan matakai na tauhidi ba, ka tabbatar da cewa duk ibadarka da kake rana alkiyama za a ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Allah ya kiyaye. Dan haka in an bibiyi ayoyi na Alqur'ani da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, za a samu kalima mafi girma ita ce kalimar da Allah ya ce kalimatu taqwa, kalima ta tsoron Allah, ita ce mai kalimatu tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Sa'annan Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka haɗa waɗannan kalmomi guda biyu, to za ka fitar da cewa tauhidi da ake cewa ka ɗayanta Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai bai da abokin tarayya, to ya kasu kashi uku. Dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma a taƙaice, kamar yadda ka san wajibi ne ka ɗayanta Allah bai da abokin tarayya a wajen rububiyyar shi da wajen al'asma'u was sifati da wajen al'uluhiyya, to haka manzon Allah yake wahdahu la sharika lahu fir risalati wal ittiba'i. Wajen wannan manzanci da Allah ya aiko shi a cikin wannan al'umma har ai tashin alkiyama, to shine rasulullahi wahdahu la sharika lahu. Wajen biyayya irin wadda ake wa annabawa, shi kenan ƙwaya ɗaya, shi ma wahdahu la sharika lahu ne a wannan fagen. Mun fahimci wannan da kyau ko? To don haka ɗayanta Allah da ake cewa ka yi, ana nufin ka ɗayanta Allah a cikin abubuwa guda uku. Annau'ul awwal, nau'i na farko da ake neman ka ɗayanta Allah, tauhidin rububiyya. Ana nufin ka ɗayanta Allah a wajen ayyukan da shi Allah Maɗaukaki ya yi, ka tabbatar da waɗannan ayyuka cewa na Allah ne shi kaɗai, babu wanda ya taimaka mishi, ba su haɗin gwiwa da wani ba, bai nemi shawarar wani ba. Sa'an nan kuma Allah baya tsoron dan ya aikata wani abu daga cikin halittar shi, wani abu zai biyo baya. To tauhidin rububiyya kenan. Mun fahimci wannan ko? Wal mulk, da mallaka, cikakkiyar sarauta, ka tabbatar da ita ga Allah. Wa huwa al-iqraru bi anna Allah ta'ala rabbu kulli shay'in wa malikuhu wa khaliquhu wa raziquhu. Shine ka tabbatar tun daga baka har zuci cewa Allah madaukakin sarki shine ubangijin komai, shi ya mallaki komai, shi ya halicci komai, shi ke azurta komai. Wa annahu al-muhyi al-mumit, kuma Allah shi ke rayarwa, kuma Allah shine ke kashewa. Annafi'u dhar, Allah shine wanda ke ba da amfani, Allah shine kuma wanda ke cutarwa. In ka ga wata cuta ta same ka, Allah ya saka maka. In wani amfani ya zo gare ka, Allah ne ya nufe ka. Almutafarridu bil ijabati bi ijabati du'a inda al-ittirari, kasancewa duk sanda ka shiga halin kuncin buƙatuwa, in ka ɗaga hannu kana addu'a, Allah kaɗai ya kaɗaitu da amsa maka wannan ainihin addu'ar. Allazi lahu al-amru kulluhu, ka tabbata cewa duk al'amari baki ɗaya a hannun Allah yake. Wa biyadihi alkhairu kullihi, duk alheri a hannun Allah yake. Alqadiru ala ma yasha'u, Allah shike da iko akan duk abin da ya so. Laysa lahu fi zalika sharikun, duk waɗannan abubuwa da muka lissafa Allah bai da abokin tarayya. Mun fahimci wannan ko? Duk waɗannan abubuwan da aka faɗi ana so tabbas ka tabbatar da cewa kowanne Allah shi kaɗai ne a cikinsu. Wa yadkhulu fi zalika al-imanu bil qadri, Har imani da kaddara, in Allah ya hukunta wani abu ya hau kanka, ka yadda cewa Allah ne ya saukan maka, shi ma ya shigo cikin tauhidin rububiyya. Sai malam ya ce, wa hadha tauhidu, wannan tauhidi na rububiyya da muka yi bayani, la yakfil abdu fi husulil islam, ba zai isar wa bawa kasancewar shi ya zama musulmi ba. Dan ka yadda Allah ne mai sarauta, Allah ke halitta, Allah ke rayarwa, Allah ke kashewa, wannan kadai fa ba zai sa ka zama musulmi ba, domin manyan kasurguman kafirai ma sun yadda da wannan, amma wannan yadda fa bai sa sun zama musulmi ba. Bal la budda an ya'tiya ma'a zalika bilazimihi min tauhidil ilahiyya. Babu makawa in ka yadda da rububiyya dole sai ka yadda da ilahiyya. In ka ɗayanta Allah a wajen ayyukan shi, kai kuma ayyukan da za ka yi wa Allah na bauta dole ka ɗayanta shi a ciki. Mun fahimci wannan ko? Li'anna Allah ta'ala haka anil mushrikina, saboda Allah ya ba da labari game da mushrikai, annahum muqirruna bi hadha tauhid, cewa mushrikai ma sun tabbatar da wannan tauhidi lillahi wahdahu, ga Allah shi kadai. Mushrikai sun yarda da wannan. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi. Ka binciki waɗannan kafirai ka ce da su, wa ke azurta ku daga sama da ƙasa? Amman yamliku sam'a wal absara, ko kuma ka ce da su, wane ne ke mallakar ji da kuma gani? Wa man yukhrijul hayya min al mayyiti, wane ne ke fitar da rayayye daga matacce? Wa yukhrijul mayyita min al hayyi, kuma wane ne yake fitar da matacce daga rayayye? Wa man yudabbiru al amra, wane ne ke jujjuya al'amura? Fa sayaquluna Allah, za su ce maka Allah ne. Qul afala tattaquna, sai ka ce to ba za ku ji tsoron Allah kuma ku bauta mishi shi kadai ba? To a nan ne ake raba gari da su. Duk waɗannan abubuwa sun yarda Allah ne yayi, to ku ji tsoron Allah ku bauta mishi shi kadai, sai su ce a'a, aja'al al-alihata ilahan wahida, duk allolin nan kuma a koma ƙwaya ɗaya. Yanzu yanzu fa suka yarda cewa Allahn ƙwaya ɗaya shi ya duk wasu abubuwa gaba ɗaya, amma kuma a bauta mai shi kadai ba su yarda da wannan ba. Mun fahimci wannan da kyau ko jama'a? To wannan nau'i na farko kenan, wajibi ne ka san shi, ka fahimce shi, ka yadda da shi, ka yi imani da shi tun daga baki har zuci, tunaninka ya zama a kan shi. Shine me? Duk ayyukan da ka san Allah ne ya yi su, to ka tabbatar da cewa shi kaɗai ya kaɗaitu wajen yin nasu. Annau'u sani, nau'i na biyu, tauhidul asma'i was sifat, shine tauhidin da ke tabbatar maka da cewa Allah na da wasu kyawawan sunaye, yana da wasu siffofi masu tsarki da ɗaukaka. To waɗannan sunaye da siffofi duk baki ɗaya ka tabbatar da cewa Allah kaɗai ke da irinsu. Mun fahimci wannan? Misali, Allah al'azizu ne. To gashi kuma Ƙur'ani ya ba mu labari, qalat imra'atul azizi, matar al'aziz sarkin Misra, shi ma sunan shi Aziz. To izza irin ta wannan sarkin Misra daban da izzar da ke wajen al'azizu na Allah. Ko da suna ya yi ɗaya, ba lallai ba ne ma'anar da ke bayuwa kuma ta bayu ga abu ɗaya. Mun fahimci wannan da kyau jama'a? Wannan kenan. Wa huwa al-iqraru bi anna Allah bi kulli shay'in alim, shine mutum ya tabbatar tun daga baka har zuci cewa Allah ya san komai, shine alimun, kaga suna daga cikin sunan Allah. Wa ala kulli shay'in qadirun, kuma mutum ya tabbatar da cewa Allah na da iko akan komai. Wa annahu al-hayyul qayyum, kuma Allah rayayye ne, tsayayye ne da kanshi, allazi la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, wanda gyangyaɗi bai ɗaukar shi balle ma yayi bacci. Lahul mashi'atun nafiza, Allah shine ke da yadda yake so yayi kuma ya zartar, ba wanda ya isa ya dakatar da shi daga abin da ya nufi ya zartar. Wal hikmatul baligha, Allah shine ke da ƙwarewa cikakkiya. Wa annahu sami'un basirun, kuma Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Ra'ufur rahim, Allah mai tausasawa ne, mai tausayi ne. Alal arshi stawa, Allah madaukakin sarki ya daidaitu akan al'arshi. Wa alal mulki stawa, kuma duk baki ɗaya Allah ya tattaro mulki nashi ne. Wa annahu al-malikul quddus, ka yadda cewa Allah shine sarki wanda yake da tsarki da albarka. Assalamu, Allah shi kanshi aminci ne. Al-mu'min, kuma mai amintar da duk wanda ainihin ya imani da shi ne. Duk in kai imani da Allah to ka amintu daga azabar shi. Mun fahimci wannan ko? Al-muhaimin, Allah shi ke kula da ayyukan bayi. Al-azizu, Allah shi ne buwayayye, ma'ana Allah ya zo da abubuwan da yake ya buwayi kowa, ya gagaru kowa. Al-jabbaru, ka yadda cewa Allah na yin yadda ya so kuma babu wanda ya isa yadda ya so game da yadda ya yi din.
Almutakabbir, Allah shine wanda yake babba kuma mai kasaita. Subhanallahi amma yushrikuna, sarki ya tabbata ga Allah daga shirkar da mushrikai suke mishi. Ila ghairi zalika min al-asma'il husna, da ma dai wasu sunaye daban kyawawa duk baki ɗaya ka yadda da su, wasifatil ula, da kuma siffofi madaukaka. Mun fahimci wannan? Ma'ana duk inda wata siffa ta zo a cikin Qur'ani ko hadisi ingantacce ko wani suna na Allah, to ka tabbatar da shi. A ƙarƙashin haka duk wani suna da aka danganta wa Allah ko wata siffa da aka danganta wa Allah, matuƙar ba ta a cikin Alƙur'ani sai ka ce ba mu yadda ba. Misalin wannan shine misalin da muka taɓa bugawa jama'a, misali karatun da muka gada a ƙasar nan tamu, alwujudu wal qidamu wal baqa'u wal mukhalafatu. Waɗannan baki ɗaya mukhalafa ce li shari'atil gharra. Duk baki ɗaya wannan ba karatu ba ne, ba tauhidi ba ne, ba addini ba ne, ba aqida bace. Bai halatta ka karanta ba ma balle ya shiga cikin imaninka. Domin Allah ba alwujudu ba ne, Allah ba alqadimu ba ne. Kamar yadda yake Allah madaukakin sarki siffar shi ba kidamu bace, siffa Allah ba baqiya bace. Amma Allah madaukakin sarki al-awwalu ne, al-akhiru ne, al-zahir, al-batin, wa huwa bi kulli shay'in alim. Mun fahimci wannan da kyau ko? A ce Allah alwujudu samamme, ko kuma a ce samuwa, wal qidamu, ma'ana samuwa, samuwa ta tabbata gawa ga Allah, ma'ana da can babu shi daga baya ya samu kenan. Subhanallahi amma yushrikuna. Allah ya fi ƙarfin wannan kalmar, shirka ce. Mun fahimci wannan? Alƙidamu ma'ana siffar kenan, alƙadimu sunan kenan, ma'anar shi shine daɗaɗɗe. Wal qamara qaddarnahu hatta ada kal urjunil qadim. Allah ya ce wata mun kaddara shi, ma'ana ran da ya cika din ne ya kai 14 ko 15, to haka zaka gan shi babba, to zai rinka raguwa, zai rinka raguwa hatta ada kal urjunil qadim, sai ya zama kamar tsimangiyar dabino da daddiya. Tsimangiyar dabino da daddiya sai ganta ta zama yar siririya haka. To haka wata in ya fito ya girma sai kuma ya fara raguwa, sai ya fara raguwa har sai ya koma ya zama siriri. Sai Allah ya ce alqadim, da dadde. To in ka siffanta Allah da alqidamu, ka ce kuma sunan Allah alqadimu, ma'ana da dadde. In aka ce abu da dadde ne, ana son a siffanta gwargwadon jimawar shi a duniya, amma ana nufin an taɓa samun lokacin da ba shi shi ma. Haka albaki, albaki ba shi cikin sunan Allah, don haka albaqa'u ba sifa Allah ba ce, domin ma'ana albaqa'u ko kuma albaki shine abin da zai daɗe amma za a waye gari babu shi. To duk waɗannan ba siffofin Allah ba ne. In kana son ka tabbatar wa da al'umma cewa Allah haka yake tuntuni, ya fassara kanshi da kanshi ya ce huwal awwalu wal akhiru, Allah shine na farko, Allah shine na ƙarshe. Shikenan. Malam mai risala Allah madaukakin sarki ya ji kanshi sai ya ce laysa li awwaliyatihi ibtida wala li akhiriyatihi inqida. Yace farkon Allah bai da farko, ƙarshen Allah bai da ƙarshe. To kaji tantagaryar tauhidi kenan. Mun fahimci wannan? Allah ya shiryar da mu. To shine ainihin malam ya ainihin ci gaba da cewa wa hadha aidan la yakfi fi husulil islam. Wannan tauhidin ma, yadda da tauhidul asma'i was sifati kadai, har yanzu fa baka cika musulmi ba har yanzu. Dan ka ce ka yadda Allah kadiru ne, alimu, har yanzu da sauran musuluncin ka tukuna. Akwai inda ake rikicin, domin waɗannan irin siffofin an samu da dama daga ciki har kafiran sun yarda da su, amma kuma Allah ya ce su kafirai ne. Ashe ba yadda da waɗannan ne kaɗai musulunci ba, inna ma an samu kaɗan daga cikinsu suna siffar sunan, suna musun sunan Ar-Rahman. In aka ce musu Ar-Rahman sai su ce wa man Rahmanu, wai wane ne Rahmanu? Mu in ban da Rahmanul Yamama ba mu san wani ba. Su ba su yadda da Ar-Rahman ba, wasu daga cikinsu. Shine Allah ya saukar da sura guda ya bayani akan Ar-Rahman, allama al-Qur'an, khalaqal insan, ya bayyana musu kun ce ba ku san Ar-Rahmanu ba, to kun ji shi. Shine ya saukar da Al-Qur'ani, ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya halicci mutum, Allah ya bayyana kanshi ɗaya bayan ɗaya. To don haka yadda da tauhidin sifat, as-sifat da al-asma Da na rububiyya fa har yanzu fa baka cika musulmi ba, domin duk kafiran Maka baki ɗaya sun yarda da waɗannan, amma kuma kafirai ne. Akwai inda ake ta taɓurza da su, su ne wajen a zo a bauta wa Allah shi kaɗai. Mun fahimci wannan da kyau ko? To nau'i na ainihin biyu kenan. Annau'u salis, nau'i na uku, tauhidul ilahiyya al-mabniyu ala ikhlasi ta'alluhi lillahi ta'ala, shine tauhidin da ke karantar da kai ka bauta wa Allah shi kadai, wanda shi ya gini ne akan tabbatar da tsantsar ibada ga Allah Maɗaukakin sarki, min al-mahabba, na daga soyayya, nau'in soyayyar da ake wa duk wani abun bauta, to ya zama Allah kaɗai kake wa irinta, wal khawfi, da tsoro, war raja, da fatar wata buƙata, wat tawakkal, da kuma dogaro, ya zanga Allah kaɗai ka dogara, war ragaba, da nuna kwaɗayin buƙatarka, ya zanga Allah kaɗai, war rahaba, firgicinka ya zama Allah kaɗai kake firgicin ya saka ka azaba. Mun fahimci wannan ko? Sa'annan waddu'a lillahi wahdahu, addu'a ma in zaka yi ta ya zama Allah kaɗai zaka yi wa. Sai malam ya ce wa yanbaghi ala zalika ikhlasul ibadati kulluha zahiraha wa batinaha lillahi wahdahu la sharika la. Yace kuma ya kamata duk baki ɗayan ibadoji mutum ya tsarkake su ga Allah shi kaɗai, sarari da ɓoye Allah kaɗai yake nufi. Sai malam ya ci gaba da cewa la yaj'alu fiha shay'an li ghairihi, kai ya karkatar da wani ɓangare na wata ibada ga wani Allah. Ma'ana yanzu ka zo kai sallah, kai ruku'u, kai sujuda ga Allah wahdahu la sharika lahu, an jima kuma kana gamuwa da dagacin garinku ko limamin anguwarku ko mahaifinka ko sirikinka, sai ka durƙusa ka gaishe shi, baki ɗayan waccan sujudar da sallar da kai duk baki ɗaya ka lalata su. Domin can ka bauta wa Allah tsantsar bauta, ruku'u da sujuda, sai kuma ka sake zuwa ka sarrafar da waɗannan gaɓoɓi kuma ga wani wanda ba Allah ba, shikenan shirka ta shigo. Shi yasa wannan shirka da ake magana da babin ridda da sauransu, da musulmi ake ta kwaɓe fa dan kar ka afkawa, mushrikan su suna ciki, sai dai a ƙoƙarin fahimtar da su don su bari. Kai da kake da imani da aƙida ta gari din ya kamata ka rinka lura da waɗannan abubuwa. Kuma tauhidi ya fi komai haske. Duk abin da duk sanda ka samu farar riga tas, to ba ta jura dauɗa ko ƴar yaya sai ta bayyana ta. Tauhidi da ya fi komai haske da ƙyalli, ana wurgo mishi shirka ko ƴar yaya ce sai ta bayyana. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. To shine malam ya ce la li malakin muqarrab, wannan bauta bai halatta ka sarrafar da ita ba ko da ga mala'ikan da ke kusa da Allah, wala li nabiyyin mursal, ko kuma ga annabin da yake manzo. Ma'ana ko mala'ika Jibril bai halatta ka sarrafar da wata bauta gare shi ba, ko kuma ainihin annabi Muhammad wanda yake sallallahu alaihi wasallama annabi ne kuma manzo, fadlan an ghairihima, balle kuma wasu. In ya zama manyan mala'iku da manyan annaba bai halatta ka bauta musu ba, ina kuma ya halatta ka bauta wani? Bai halatta ba. Sai malam ya ce wa hadha tauhidu huwa alladhi tadammanahu qawluhu ta'ala. Wannan tauhidi shine wanda wannan aya da Allah yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. To wannan tauhidi wannan aya na ɗauke da shi, gare ka kadai muke bauta, gare ka kadai muke neman agaji. Wa qawluhu ta'ala, da kuma magana Allah madaukakin sarki da ya ce fa'budhu, ka bauta wa Allah shi kadai, wa tawakkal alaihi, kuma ka dogara gare shi, wa ma rabbuka bighafilin amma ta'maluna, Ubangijinka bai rafkana ba game da abubuwan da kuke aikata, duk yana sana da su. Da ayoyin da ke magana akan tabbatar da bauta ga Allah madaukakin sarki shi kadai, to duk waɗannan ayoyi suna son tabbatar maka da wannan nau'i na tauhidi ne. Sai malam ya ce wa hadha tauhidu, wannan tauhidi da kaji ana ta dabdala akan shi, huwa awwalud dini wa akhiruhu, shine farko shine ƙarshen addini, wa batinuhu wa zahiruhu, shine ciki da bayan addini, wa huwa awwalu da'awatir rusuli wa akhiriha, shine farko na da'awar annabawa da manzanni kuma shine ƙarshen da'awarsu. Wa huwa ma'ana qawli la ilaha illallah, wannan shine ma'anar kalmar la ilaha illallah ɗin nan, cewa ka abauta kowa sai Allah. Amma zaka ga mushrikai fa akwai fassarar da suke wannan kalma fa. In mun ce mushrikai a nan kuma ba muna nufin mushrikai irin su Abu Lahabi ba, a'a, mushrikan da suke cikin musulunci suke da rigar musulunci amma shirka suke. Sai a ce wai ma'anar La ilaha illallah, wai ba wanda ake bautawa sai Allah. Wannan magana tasu suna nufin su tabbatar da aƙidar wahdatul wujudi ko wahdatul mawjud, wadda za a zo a yi magana akan ta anjima insha Allah. Wannan aƙida ita tana nuna maka wai komai Allah ne. Dan haka sai su ce la ilaha illallah, fassarar ta shine babu abin da ake bautawa sai Allah, duk abin da kaga ana bautawa ɗin nan Allah ne. Sai da zindiƙanci fa ya kai Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani yana cewa ba dan kasancewar duk abin da ke duniyan nan Allah ba ne, da babu yadda za a bauta wani abu wanda ba Allah ba daidai da kiftawa ido, Allah ya kyala wannan abu da sai ya rugurguza duniya saboda kishi da yake. Amma tunda komai Allah ne, sai Allah ya shiru ana bauta ma komai, tun bautar gare shi take zuwa. Ina nan cikin Jawahirul Ma'ani. To wallahi waɗannan abubuwan yadda ka san gyambo, in aka je asibiti sai an fashe shi, an wanke shi, ya yi ciwo ɗin nan an zuba magani zai warke ko? To waɗannan abubuwan wallahi sai an fashe shi, ni ban jin daɗi, kai baka jin daɗi, wancan bai jin daɗi, sannan fa a samu a gyara al'amura. In ba haka ba, ba za a taɓa gyara ba sai an fashe wani abu. Mun fahimci wannan da kyau? Allah ya shiryar da mu. To shine malam ya ci gaba da cewa fa innal ilaha, domin shi abin bauta ɗin nan, huwal ma'aluhu al ma'budu bil mahabba, shine wanda ake allantarwa a bauta mishi ta hanya ainihin nuna ƙauna, wal khashiya da tsoro, wal ijlal da girmamawa, wa ta'zim da kuma kambama shi, wa jami'i anwa'il ibada da dukkan nau'o'in ibada baki ɗaya. Wa li ajli hadha tauhid khuliqatil khaliqa, saboda wannan tauhidi da ka gani fa aka halicci dukkan halittu baki. Shi yasa ina masu cewa wai an halicci, sai mutum ya ce in an yi duniya dan manzan Allah. A ƙarya kake, ba ai duniya dan manzan Allah ba, an yi duniya ne dan abautawa Allah. Saboda haka shi kanshi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na ɗaya daga cikin sabubban tabbatar da ainihin bautar Allah ɗin, amma ba dan shi aka yi ta ba. Waɗannan irin hadisai da kullum muke tambihi a kansu matattu, wallahi duk su ne sababin suka ai dama kayan koli mafi daraja ga 'yan bidi'a su ne hadisan ƙarya da masu rauni, su ne hajarsu. Hadisai ne wai laulaka laulaka ma khuliqatil aflak, laulaka laulaka ma khalaqatul aflak, wai ba dan kai ba, ba dan kai ba da duk duniyar nan ma ban halicce ta ba, wai Allah ne ya ce wa annabi. Ba hadisi ba ne wannan. Saboda haka an halicci duniya ne dan a bauta wa Allah, sai Allah ya aiko annabi dan wannan ainihin manufa ta Allah ta tabbata, ita ce bauta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka tabbatar da wannan tauhidi ne yasa Allah ya halicci dukkan halittu. Wa ursilatir rusul, kuma aka aiko da dukkan manzanni. Wa unzilatil kutub, kuma aka saukar da dukkan littattafai. Wa bihi iftaraqa an-nasu ila mu'minin wa kafirin. Wannan tauhidi zuwan shi ne fa mutane suka kasu, wani ya zama mumini, wani ya zama kafiri. Sanda babu tauhidi kowa kana nasu ummatan wahida, duk baki ɗaya kai a haɗe yake. Mun fahimta? To saboda haka wannan tauhidi da ya zama saboda shi Allah ya halicci duniya, saboda shi Allah ya aiko manzanni, ya saukar da littattafai, saboda wannan tauhidi ne wannan ya rabu ya zama mumini, wannan ya zama kafiri. Dan Allah abu ne mai sauƙi da za a ce za a rangwanta? Ba wajibi a yau jama'a bayanin shi ba. Wasu ada'i ahlil janna wa ashqiya'i ahlin nari, ya ce kuma sakamakon wannan tauhidi ne aka samu wasu suka azurtu suka zan yan aljanna, wasu suka zama tantagaryar matsiyatan lahira suka zama yan wuta. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ayyuhal ladhina amanu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Allah madaukakin sarki ya ce ya ku mutane baki ɗayan ku, ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku kuma ya halicci al'ummomin da suka zo kafin ku. Lallai in kun bauta wa Allah za ku wayi gari kun zama masu tsoron ainihin Allah. Malam ya ce fa hadha awwalu amrin fil qur'ani, wannan shine umarni na farko a cikin alqur'ani. In ka fallo qur'ani tun daga Fatiha har ka taho Bakara, to wannan shine umarni na farko. Da me aka fara? Ku bauta wa Allah. Mun fahimci wannan da kyau ko? To haka malam ya ce wa qala ta'ala, Allah kuma ya ce laqad arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu.
Allah ya ce hakika mun aiko Nuhu zuwa ga al'ummar shi. Nuhu ya ce wa jama'a shi, ya jama'a ta, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta fa in ba shi ba. Malam ya ce fa hadha da'awatu awwali rasulin ba'da huduthi shirki. Wannan ita ce kira ta farko, kiran farko na ainihin annabin farko bayan da shirka ta afku a cikin wannan al'umma. Mene? A zo a bauta wa Allah. Mun fahimci wannan da kyau jama'a? To wannan a takaicen takaitawa abin da ake so ka fahimta, duk baki ɗayan tauhidin nan shine abu na farko. To tauhidin nan sai aka samu shirka ta shigo ciki. Ashe bayan an yi bayani akan tauhidi, wajibi ne a gabatar da bayani akan shirka. Da'awa annabi ya aiki Mu'az, sai ya ce zaka je zaka samu wasu mutane waɗanda suke dama can suna da littafi, kiristoci ne da Yahudawa. Farko ka fara kiraya su su bauta wa Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya. Ashe duk wannan abu da ake gabatarwa a farko, tauhidi, aqida, za a ce bashi da muhimmanci jama'a? To wajibi ne sai an bashi muhimmanci. In kuma ba haka ba, in ka je ranar kiyama za ka rena kanka a gaban Allah. Hadisi sahihi ya zo cikin Sahih Bukhari, ma'aiki ya ce ranar alkiyama Allah zai dubi kafiri da ya sha azaba a cikin wuta, sai ce ya kai wannan bawa nawa, yanzu da a ce zan nemi ka bani duniya da abin da ke cikinta don in fitar da kai daga wannan azaba, za ka bani? Sai ce ƙwarai da gaskiya Allah. Sai Allah ya ce to ai na nemi ka yi abin da bai kai wannan ba amma ka ƙi. Sai ce menene? Sai Allah ya ce na nemi ka bauta min ni kaɗai, kar ka haɗa da kowa, amma ka ƙi. To shi yasa wannan tauhidi da ake cewa ka kula da shi, wajibi ne ka bashi muhimmanci. In kuma aka zo ana karatu akan shi, zaka ji cewa ba daɗi, ana ta soka maka wuka, ana ta tsikarinka. Shine wancan misali da na buga maka, idan kafar ka ka samu gyambo, in ba a je an wanke shi ɗin nan ka ji zafi ba, aka kawo magani aka zuba a kai, ƙarshe sai ka waye gari da kafa ɗaya, wata ran dan riɓewa za ta yi a yanki. Amma in ka daure da zafin nan aka kankare, aka goge shi da lemun tsami, ya fitar da jini, aka kawo magani aka sa, shikenan sai ga ɗan gishin da kake ka daina insha Allah. To haka yanzu shirkan nan da kake ciki, wani yanzu ji yake kamar ana tsaga zuciyar shi da reza. To in ka daure ka fita daga cikinta ka kama tauhidi, wata rana sai ka ji ka ainihin ana ce maka udkhuluha bisalam, ku shiga gidan aljanna cikin aminci. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. To idza tabayyana hadha, ya kai mai saurare, in dai ka fahimci waɗannan bayanai da na gabatar, fa'alam, ka sani, anna shirka yanqasimu salasata aqsamin bin nisbati ila anwa'i tauhid. Kamar yadda kaga tauhidi ya kasu kashi uku, to shirka ma sai ta kasu kashi uku. Ma'ana cikin kowane kashi ɗaya cikin kashi uku na tauhidi ɗin nan, to akwai nau'in shirkar da ta shigo mishi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wa kullum minha qad yakunu akbara wa asghara mutlaqan. Kuma kowace shirka cikin nau'i uku ɗin nan za ta iya zama babba, za ta iya zama karama kai tsaye. Wa qad yakunu akbara bin nisba ila ma huwa asghar minhu. Wata shirkar in an gwada ta da wata, za a ga kamar karama ce, amma kuma sai a ga ainihin wato ita wannan shirkar da take karama akan waccan har ma ta fi waccan girman muni. Wa yakunu asghara bin nisba ila ma huwa akbar minhu. Wata shirka kuma an gwada ta da wata da ake ganin babba ce sama da ita, sai a ga ta fi ta munin girma. Saboda me? Ita fi ta girman muni saboda me? Saboda mummunan ainihin shirka da kafircin da ke karkashinta. To don haka sai muka ga cewa ai in aka karantar da kai tauhidi, wajibi ne a tsoratar da kai game da shirka. In ba haka ba, ita wannan shirka za ta iya lallabuwa ta fada ta bata maka wancan tauhidi naka. Mun fahimci wannan ko? Don haka sai mu ce alqismul awwal, kashi na farko na shirka, ashirku fir rububiyya. Ka sani da cewa shirka ta shiga cikin rububiyya. Aqidar mutane ɗin nan game da cewa Allah shi kaɗai ne yayi komai, to wata aqida ta shigo musu daban wadda kuma aka haɗa Allah da wani. Wa huwa nau'ani, wannan kuma ya kasu kashi biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin su, shirku ta'til, ita ce shirkar ayi tawaye gaba ɗaya ga Allah, a ce ma babu Allah baki ɗaya. Wa huwa aqbahu anwa'i shirk, wannan nau'i na shirka shine yafi kowanne muni. Ka shirki fir'auna, kamar shirka fir'auna. Iz qala, fir'auna cewa yi wa ma rabbul alamina, wai wane ne ma ubangijin halittu ne? Yana musu ne tukuna.
Waye ma wai ake ce ubangijin halittu? Kuma ya ce ya Haman ibn li Sarhan, ya kai Haman, ka gina min dogon bene, la'alli ablughul asbab, me yiwa zan iya takawa in kai ga sararin sama, asbabas samawati wal ardi, asbabas samawati fa attali'u ila ilahi Musa. Yace in taka sararin sama leko wai in ga Allah da Musa ke cewa Allah shi na sama. Wa inni la azunnuhu kadhiba, domin ni ina tsammanin cewa Musa ƙarya yake yi. Kaga baki ɗaya Fir'auna bai yadda akwai Allah ba gaba ɗaya. Shi yasa da al'amarin shi ya ƙasaita sai ya ce ana rabbukum al'a'la. Cikin ubangizan ma da kuka ce wai ku kun yadda da su, to ni ne na can sama, saboda bai yadda akwai wani sama ba. Wa min hadha shirkil falasifa, ya ce to yana daga cikin wannan ɓangare na shirkar ƙaryata Allah, shirkar masu falsafa. Wannan falsafa da kake gani ita ce ta haifi wannan ilimi na kalam. Wannan ilmul kalam ya zo ya haifi wannan mantiki da ake ta karantar da mutane, duk baki ɗayan sharri ne. Falsafa, ilmul kalam, mantiki, duk waɗannan abubuwa sharri ne gaba ɗaya. Sayyidina Umar a zamanin shi aka ci gwamnatin ƙasar Iran a wancan zamani, Farisa, da yaƙi. Kwamandan yaƙin shi shine Sa'ad, sai ya aiko mishi cewa ya amiral muminina, mun kama wannan ƙasa, mun ci su da yaƙi, mun karya mulkin su, muna son mu tabbatar da musulunci, amma mun samu wani ɗaki cike da littattafai waɗanda suke ɗauke da ilmomi irin na falsafa da mantiki da waɗannan abubuwa nasu na karatuttukansu na tsantsar maguzanci. Me kake ba mu shawara? Mu faso waɗannan littattafai ga musulmi don su ga abin da ke ciki, ko kuwa mu ƙona su ko mu zuba su a cikin teku? Sai Sayyidina Umar ya rubuto wasiƙa yana baiwa kwamandan shi amsa, ya ce na yi farin ciki da cewa Allah ya baku nasara, ya ce kuma jawabi akan tambaya da kai min dangane da littafai da kuka samu ɗaki guda, ma'ana library guda aka samu na littafan waɗannan falasifa da sauransu. Ya ce jawabi na akan haka, waɗannan littattafai idan alheri ne a cikinsu, Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da alƙur'anin da yake da alherin da ya fi wanda ke cikinsu. Don haka ba mu buƙatar alherin da ke cikinsu in ma akwai, don muna da ƙur'ani. In ko ba alheri ba ne a cikinsu, don me za ku fashe sharri ku kawo shi ga musulmi? Don haka shawara ta, ku ƙone waɗannan littattafai ko kuma ku tsindima su a cikin ruwa. To abin da aka yi kenan, Allah ya kuɓutar da musulmi daga wannan sharri. Sai da tafiya ta tafiya zamanin tabi'ai shine aka zo aka sake kwaso irin waɗannan littattafai daga ƙasashen Greek, aka zo aka fassare su zuwa ga harshen Larabci. To daga nan ne kuma rudani ya shigo cikin addinin musulunci. Wannan falsafa da kake gani ta shiga cikin aikin likitanci, ta shiga cikin siyasa, ta shiga cikin tattali, ta shiga cikin harkokin rayuwa. Duk darasin da zaka karanta yau sai an waye gari sai an sa maka wannan falsafa, sai an sa maka wannan psychology, duk sai an zuba maka waɗannan hayaniya da bankaura. Ƙarshe sai ka ga mutum yana ainihin musun wani ɓangare na allantaka Allah ko kuma gaba ɗaya ma. Kuma su kansu Turawa sun yi taro sun tabbatar da cewa babu abin da ya ja musu ci baya irin wannan falsafa ta ƙasar Greek da suka kwaso suka zuba cikin iliminsu. Da za a janye wannan falsafa a zo a tabbatar da komai kai proving ɗin kanka da kanka, duk maganar da ka faɗi ka kawo dalili kawai, a daina wani kauce-kauce da wayo, suka ce da an zauna lafiya. Mun fahimci wannan da kyau ko? To wannan shirka ta falasifa ta shigo ciki, domin falasifa alqa'ilina bi adamil alam, bi qidamil alam wa abadiyatihi. Su falasifa suna cewa wannan duniya da ka gani dama haka take, kuma haka za ta zauna har abada, babu wani Allah da ya yi ta balle a ce lokaci kaza ya yi ta, babu wani Allah da ya yi ta da zai ce kuma nan gaba zai rushe ta, haka kowa ya ganta kuma haka za a bata har abadan abidina. Ba su yadda da Allah ba, kaga ba su yadda da tashin kiyama ba. Wa annahu lam yakun ma'duman aslan, suka ce da dai duniya bata taba wayar gari ba ta ba, bal lam yazal wala yazal, duniya ba za ta gushe ba har abada haka take. Wal hawadith bi asriha mustanidatun indahum ila asbabin wa wasa'id iqtadat ijaduha yusammunaha al uqul wan nufus. Suka ce duk halittu ɗin nan baki ɗaya su ne waɗannan ga sunan ana ta fama da su a cikin jami'o'i, su Karl Marx da sauran waɗannan 'yan iska da suka zo suka zuba wa 'ya'yan mutane tunani.
Duk sai suka ce waɗannan halittu da ka gani, to mata ce ta samar da su, yanayi ne kawai ya samar da su. Kamar yadda ka san fura in ka aje ta ta daɗe ta daɗe sai ga tana wata kumfa tana kumfuna, me ka zuba mata take wannan kumfa? Haka yanayin furar yake sai ya haifar da wani abu ko? To haka duniyar nan take sai ta haifar da ɗan adam haka kawai, babu wani wanda ya halicci ɗan adam. Allah ya kiyaye. Sai malam ya ce wa min haza, yana daga cikin wannan nau'i na shirku ta'atil, yin musun Allah baki ɗaya, ya ce shirki ta'ifati ahli wahdatul wujud, shirka 'yan ƙungiyar wahdatul wujud. Waɗannan musulmi ne masu bin ɗariƙun sufaye fa akan yadda suke cewa, suna cewa su musulmi ne, amma su ne masu aƙidar wahdatul wujud. Abin da ake nufi da wahdatul wujud, domin su ne ke cewa Allah shine al-wujud, to sai su ce wahdatul wujud, duk abin da ka gani baki ɗaya a duniyar nan Allah ne. Za a saka ka tarbiyya, shehu zai ɗauke ka ya saka ka a tarbiyya, za ka zauna gwargwadon kwanaki 40 misali baka cin abinci, me kake? Sai dai ka sha ruwa ɗan kaɗan, ka zauna kana ta zikiri la ilaha illallah, ba sallah ba komai, haka za ka zauna ka shiga tarbiyya. Kwana na 40 shehu zai zo ya bincike ka, me wannan? In ka ce littafi ne, sai ce da sauranka. Me wannan? Sai ka ce Allah ne. Me wannan? Sai a ce Allah ne. Me wannan? Sai ka ce Allah ne. Komai aka nuna maka sai ka ce Allah ne. Me kai? Sai ka ce Allah ne. Sai a ce wa abur rabbaka hatta atiyakal yaqin. Ka kai matsayin ka bautawa Allah har sai ka sami yaqinin kai ma Allah ne. Dan haka tunda yau ka sami yaqinin kai ma Allah ne, komai Allah ne, to wa zaka bautawa? Shi Allah, kai Allah. To akan haka ne Ibnu Arabi yake cewa al-abdu rabbu war rabbu abdu, ya laita shi'ri manil mukallafu. Yace ni da kuke cewa bawa, ya ce ni Allah ne. In kuma kun ce ni ba Allah ba ne, ya ce to shi ma Allah sai dai ya zama bawa, amma ba zai yiwu ya fi ni ba, ba zai yiwu in fi shi ba, sai dai mu tsaya kan kan kan. Yana da littafi Fususul Hikam, yana da littafi Alfutuhatul Makkiya. Wannan Fususul Hikam babu irin kafircin da babu a ciki. Fiye da shekaru 800 da suka wuce, Alhafizul Qada'i, wani babban malamin hadisi, ya raddin wannan littafi, sai suka yi shi Tanbihul Ghabi ila Takfir Ibn Arabi, fadakar da wawa akan cewa Ibnu Arabi kafiri ne. Amma duk ƙasar nan sai ka je ka samu ana sawa 'ya'ya Ibnu Arabi. In mun ce Ibnu Arabi, ya kamata a fahimta Ibnu Arabi ba Ibnul Arabi ba. Al-Arabi wannan babban malami ne ba maliki, ɗaya daga cikin manyan bayan Allah, ba shi muke ba. Ana magana Ibnu Arabi, shi yasa suka ce idza nukira fastankir wa idza urrifa fa'arif. In aka ce Ibnu al-Arabi, Ibnu al-Arabi, to mutumin kirki ne, yana da littafin Aridatul Ahwazi, Ahkamul Qur'an, Ta'awil da sauran manyan littattafai, malamin malikiya ne, mutumin kirki wannan, ba shi ake magana ba. Amma wannan Ibnu Arabi babu alu da lanjaye a wajen sunan shi. Ibnu Arabi shi wannan mutumin ƙasar Dimashq ne, kabarin shi yana can a Dimashq. Shi ko wancan da muke magana mutumin kirki, mutumin ƙasar Andalus ne, ba maliki. To shi yasa sai suka ce idza urrifa fa'arif, in aka kawo sunan da alif da lam to ka san mutumin kirki ne. Wa idza nukira, in aka kawo shi ba alif da lam, na kira kenan, fastankir, ka guje shi, mugun ne. Mun fahimci wannan jama'a? Sai ran da aka zo za a yi magana akan nau'o'in waɗannan mutane, za mu zo da wannan littafi Fususul Hikam, za ka ji abubuwan da ke ciki na tsantsar kafirci. Ya yi tafsiri Futuhatul Makkiya, yake duk baki ɗayan malaman da ke fassara Qur'ani bankaura suke, saboda suna fassara Alqur'ani ne a zahirin shi. Qur'ani yana da ma'ana ta baɗini ne. Me ma'ana baɗinin? Bari in buga muku misali ɗaya. Ni ina nan da wannan tafsirin a ɗaki na, alhamdulillahi rabbil alamin. Yace misalin wannan da zan buga, yace Fir'auna da ake cewa kafiri ne, yace ai ba tun da aka yi duniya ba a taɓa samun mumini irin Fir'auna ba. Don a cikin aƙidarsu su ne ka gane cewa kai Allah ne. Yace to imanin Fir'auna da Allah ya kai shi har ya gano cewa huwa rabbuhumul a'la, shine na can sama, to ya nuna yafi kowa kenan. Yace dan haka faqabadahu Allahu mu'minan Tehran mutahhar, sai Allah ya ɗauki ran Fir'auna yana mumini mai tsarki abin tsarkakewa.
Yace kiristoci da suka zama kafirai, ya ce ba dan komai suka zama kafirai ba sai dan sun takaitar da allantaka abu uku: Allah Allah, Isa Allah, Maryam Allah, ko Allah Allah, Isa Allah, the Holy Ghost, mala'ika Jibril. Yace ba dan sun ɗayantar da allantaka ga abu uku ba, da sun ce komai Allah ne, ya ce da sun zama cikakkun muminai, amma abin da ya kai su ga kafirci da suka tsaya a uku kawai. To jama'a, yanzu wannan aƙidar da ta shiga cikin mutanen ƙasar mu ta zame musu jini da ɓargo da tsoka da fata, in ba a bayyana musu ba, aikin hajjin da za ka yi ba aikin banza za ka yi ba. Ai waɗannan abubuwan suna da muhimmanci a tattauna su don ka san su, tunda a kansu aka haifi mutane, a kansu suke mutuwa. Allah ya kiyaye. To shine yake cewa kamar ainihin Kabni Arabi, ya ce kamar Ibnu Arabi wa Ibn Sab'in da Ibnu Sab'in, wannan duk manyan shedanu ne cikin sufaye. Abin da yasa muke cewa manyan shedanu cikin sufaye, sufanci asali an kafa shi ne da kyakkyawan manufa. Da aka kafa shi da kyakkyawar manufa, shikenan sai suka kai ga tsantsar gudun duniya. Tsantsani da gudun duniya ɗin nan sai kai su sai suka shiga wata irin rayuwa mai kunci. To ka san ɗabi'a, duk sanda ka takura ɗabi'a, in ta juyo za ta rama, ba ta yi da kyau. Da za ka yi azumin kwana 5, ran da ka zo za ka sha ruwa, kana fara sha sai ka faɗi sumamme, saboda ka takura ɗabi'a, ka zauna cikin wahala, abinci ba za su ci mai daɗi ba. Ibn al-Jawzi a cikin Talbisi Iblis ya ce sai su rinka ɗiban toka suna ci, in za su sha ruwa sai su je su ɗibi ruwan kwatami sai su sha. To da tsanani ya yawa sai suka ɗan nemi su sarara, to shine sai ainihin suka fara ainihin kiɗe-kiɗe, a ɗan shakata mandiri, za a ainihin yi lailatin nur, a tattari maza da mata ana zikiri, in dare yayi wani ya buge kyandiri, shikenan duk wanda kai sufa ka haye, to wannan ibnun nur, duk ɗan da aka haifa ya zama ɗan haske. Kaga an takura ɗabi'a, shine nan da ɗabi'a ta juyo za ta rama, shine sai ta bayar da mummunan sakamako. To da wannan holewa ta yawa, sai kuma aka sami 'yan iskan gari, sai suka ga tunda akwai shaƙatawa a abin sai suka shigo. Kamar yanzu yadda mafi yawancin matasa wasu suna shiga shi'a ne saboda mai akwai mutu'a a ciki, za a sami 'yan mata free of charge, ba ko sisi, za a ce auren mutu'a. Eh, a to shi dan brother, ita yar sister, to ita ta takure a masallaci, shi ya takure a masallaci, tabi'a ta buwaye su, sai aka ce akwai yadda za a auren mutu'a. To ai sister babu abin sadaki, sai ta ce ai ba komai ya brother, shikenan sai a haɗe, sai ai me, sai auren mutu'a. Shikenan da suka ga wannan ni'ima da ake sha, 'yan iska sai suka shigo, shikenan sai sufanci ya ɓaci. In ba haka ba, Junaidu da manyan sufaye suke cewa suna bi, hatta Ibnu Taymiyya ya ce ba mu da suka ko misƙalar zarratin game da Junaidu, domin Junaidu cewa yake mazhabuna muqayyadun bil kitabi was sunna, ya ce mu wannan hanya ta mu kawai Qur'ani da hadisi muke bi, faman lam yahfazil kitaba wala sunna fala yaqrabanna mazhabana. Yace duk wanda bai iya Qur'ani da hadisi ba kar ma ya kusanci hanyar mu. Waye zai suka game da wannan? Babu wanda zai suka game da shi. To shikenan sai suka dawo, sai suka zo da abubuwa munana, sai mutum ya sha ƙwaya ya das, sai zo yana maganganu, yana maganganu, yana maganganu. Shikenan waɗannan maganganu ya rubuta su ne ko an rubuta su ne gare shi. A lokacin da ya dawo cikin hayyacin shi sai ya ce ai tunda ya shiga cikin hadarar Ubangiji ne ya faɗi waɗannan maganganu, duk munin su yanzu a irin wannan ƙwaƙwalwa wadda take common sense, to yanzu ba zai iya ainihin muna nasu ba, tunda san da ya faɗi waccan magana yana tare da Allah ne, tunda Allah ya yarda da wannan magana babu komai. In ba haka ba yaya za a yi wannan Ibnu Arabi ya irin maganganun da yake jama'a? Wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna wa mallahu illa rahibun fi kanisati. Yace duk inda kaga kare kaga alade, ya ce su ne abubuwan allolin mu, su muke bautawa. Yace Allah da ku kuke bautawa, ya ce ba kowan kowa ba ne, fasto ne kawai a cikin coci. Yace wa aslamtu nafsi haythu aslamani hawa wa ma liya an hukm al-habibi tanazu'u fa tawran tarani fil masajidi raki'u wa inni tawran fil kana'isi rati'u idza kuntu fi hukmi ash-shari'ati asiya fa inni fi ilmi al-haqiqati ta'i'u. Yace ni ba ne wa Allah jayayya, duk inda Allah ya kai ni Yayi daidai. Dan haka wata ran za ga ina ruku'u a cikin masallaci. Yace ba mamaki kuma ka ga na je service cikin coci, duk Allah ne ya kai ni, ba na mishi jayayya. Yace in a shar'ance ka ganni ka ce ni mai saban Allah ne, ya ce amma a ilimin hakika Allah nake bi, tunda waye kai ni gidan giya? Allah. Waye kai ni wurin zikiri? Allah. Waye kai ni coci? Allah. Waye kai ni masallaci? Allah. To ni tsantsar Allah nake wa biyayya, kai ne baka fahimta ba. To yanzu ya mutum zai faɗi waɗannan maganganu? Ka ɗauki Tabaqatul Kubra ta Abdul Wahhab Sha'rani, ɗaya daga cikin sufayen da ya kawo yake yaban su fa, ya miƙe ya hau mimbarin masallacin Juma'a ranar Juma'a, ya ce ashhadu an la ilaha lakum illa Iblisa alaihi salatu wassalam. Ya ce ina shaida ba ku da abin bauta da gaskiya a bisa cancanta in ba Iblis ba, tsira da amincin Allah ya tabbata ga Iblis. To ya mutum zai faɗi wannan kuma a ce wai waɗannan maganganun sai a bar mutanen ƙasashenmu da su? Sai a ce ana bazagin manyan sufaye, waɗannan ba su ne sufaye ba. Ka ɗauko al'imamin Nawawi ka ce muna bin ainihin hanyar da imamin Nawawi yake bi, duk wanda ya soke ka sai ka ga malaman hadisi suna yi maka raddi, suna kare ka. Imamin Nawawi ba shi ya sharhin Sahihi Muslim ba? A sufi ne, don haka ne sufanci waye ba zai ba, tunda biyayya Allah ne da bin hadisi. Amma sufanci a zo ana zagin Allah, ana zagin manzon Allah, shine ya ce wal afifi tilmisani, da al afifi tilmisani ɗaya daga cikin manyan shehunne ne na ɗariƙa a nan ƙasar Magarib. Abinda wannan al afifu tilmisani yake cewa yake alqur'anu kulluhu shirk wa innama tauhidu fi kalamina. Yace duk baki ɗayan Qur'ani abin da ke cikin shi shirka ne. Yace in kana son tsantsar tauhidi sai ka dawo maganganun mu na sufaye. Wannan magana tana nan a cikin ainihin littafin Al-Furqan bain Awliya'ir Rahman wa Awliya'ish Shaitan, da kuma littafin Majmu'ur Rasaili wal Masail. To yanzu waɗannan irin maganganun jama'a shikenan sai a ƙyale a su tafi sidda, ka tafi aikin maka kana da aƙida irin wannan. Kuma wallahi akwai mutane da yawa a ƙasashen nan namu suna da imani irin na waɗannan. Malam ya ce wa Ibn al-Farud, da Ibn al-Farud mai littafin Atta'iyya, littafi yake da shi, shi kuma saboda reni da yawa Allah da sunan mace yake kiran Allah ta'iya, da ta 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 yake gama shi. Wa nahwihim, da makamantansu, min al-malahida, daga cikin karkatattu, allazina kasawul ilhada hilyatul Islami, ya ce waɗanda suka ɗauki rigar musulunci suka saka wa kafirci, sai suka shigo cikin musulunci da riga amma zuciyarsu kafirci ne. Don ba haka ba ya za a faɗi irin waɗannan maganganu jama'a? Wa mazajuhu bi shay'in min al-haqq, sai suka ɗauki ƙarya sai suka ainihin wato cuɗanya ta da gaskiya, sai suka ɗan ɗibo gaskiya sai suka cuɗanya. Mu zikiri muke so mu kare, mu kaza muke so, mu kaza muke so. In ba haka ba wane irin zikiri ne za a ce kuma yafi Alƙur'ani? Wane irin salati za a ce yafi Alƙur'ani? Mun fahimci wannan? Da ka taɓa mutum sai a ce Allah ya ce wadh-dhakirina Allah kathira wadh-dhakirati a'adda lahum ila akhir al-aya. Ma'ana ana yaban masu zikiri, masu zikiri, sai kuma a ce amma Alqur'ani bai kai falalar wannan zikiri ba. Hatta raja amruhum ala khafafishil basair, ya ce har sai da ya zan al'amarin irin waɗannan shedanun mutane ya ɓoyu ga waɗanda suke da dindimi wajen gani, sai zama ga mutane nan da yawa suna bin su. Allah ya kiyaye. Malam ya ci gaba da cewa wa min hadha shirki man atala asma'ar rabbi wa awsafihi min ghulatil jahmiyya wal qaramita. Daga cikin wannan nau'i na shirka da muka yi bayani, to akwai shirkar da ainihin ake yi ta hanyar watsar da sunaye da siffofin Allah Maɗaukaki, kamar shirkar da ake samun waɗanda suka ƙetare iyaka cikin jahamiya da qaramita suke yi. Duk wani suna, duk wata siffa ta Allah sai su ce ba su yadda ba. Allah Ar-Rahmanu ne Ar-Rahim, sai su ce a'a, ba su yadda ba. Duk wata suna da wani siffa na Allah ba su yadda da shi ba. Annau'u Thani, nau'i na biyu daga cikin ƙarƙashin kashi na farko na shirka da ta shigo cikin rububiyya, shirku man ja'ala ma'ahu ilahan akhar. Shirka wanda shi ya yadda cewa Allah ne yayi kaza, to amma ya haɗa ainihin Allah Maɗaukakin sarki da wani a wajen ayyukan Allah. Walam yu'attil asma'ahu wa sifatihi, bai yi musun sunaye da siffofin Allah ba, wa rububiyyatihi, da kuma rububiyya ta Allah, ka shirkin nasara, kamar shirka ainihin kiristoci, allazina ja'aluhu thalitha thalatha. Kiristoci sun yarda cewa lallai akwai Allah gaskiya ne, to amma kuma sai suka gwama da wani, sai suka ce Maryam ita ma Allah ce, Isan shi ma Allah ne. Wasu su kuma suka ce Maryam Allah ce, sa'annan the Holy Ghost, mala'ika Jibril, shi ma Allah ne. Kaga sun yadda da rububiyar ta Allah, amma kuma sun kawo wani sun hada da shi, har sai suka waye gari sunan wani ɗin nan da suka sa sai ya rinjaye sunan Allah. Da wahala ka ji Kirista zai yi abu ya ce "In the name of God", sai me? "In the name of Jesus." Kaga sharrin shirka kenan. Sai ce wa shirkil majus alqa'ilina bi isnadi hawadith alkhair ila nuri wa hawadith sharri ila dhuluma. Yace da kuma shirkar majusawa waɗanda suka ce Allah biyu ne. Majusa sun ce Allah biyu ne, suka ce duk abin da ka gani na alheri to Allah haske ne yayi shi, duk abin da ka gani na sharri to Allah duhu ne yayi shi. Shine Allah ya ce wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnaini. Allah ya ce kar ku ɗauki alloli biyu. To da majusa da makamantansu ake. Yanzu nan jama'a, da wanda ya ce Allah biyu ne da wanda ya ce Allah uku ne, duk Allah ya ce duk kafirai ne. Ina wanda kuma ya ce komai Allah ne? Kuma an ce mai mushriki sai ya shigo cikin musulmi ya ce ana kafirta musulmi. Saboda Allah, dan me ake zaluntar gaskiya? In baka so wani na so a bayyana gaskiya, ka bari a bayyana mutane mana su fahimta, tunda kai ka fahimta ka ki ka fahimta. Wa min hadha shirki kasirin mimman yushriku bil kawakib al alawiyat. Yace daga cikin wannan nau'i na shirka har wa yau da kuma shirkar waɗanda suke ainihin hada Allah da mafi yawancin waɗannan taurari. Waɗannan taurari da kake gani akwai masu bautar su fa, wasu asalin maguzawa ne, wasu kuma yana cikin musulunci amma akwai tauraruwar da yake bautawa. In wannan tauraruwar ta leko, ya daina sallah, ya daina duk wata ibada da alwala, kuma zai zarce cikin janaba sai ran da ta bata. Wa yaj'aluha mudabbira li amri hadha al'alam. Sai irin waɗannan mutane kaga sun sanya taurari din su ne ke jujjuya al'amuran duniyan nan, kama huwa mazhabu mushriki sa'iba wa ghairihim, kama yadda yake haka mazhabar mushrikai daga cikin sa'ibawa suke, mutanen da ainihin suka kafircewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Mun fahimci wannan da kyau ko jama'a? To kasancewa kurewar lokaci, sai gobe za mu karasa waɗannan bayanai insha Allah ta'ala, sannan a ci gaba da karatun wannan littafi na.